Ke cewa عن Abi Sa'id Sa'ad bin Malik bin Sinan al-Khudri radiyallahu anhu, an karɓo hadisi wajen Sa'id Sa'ad bin Malik, yadda Allah ya tabbata gare shi. An Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kana fi man kana qablakum rajulun, wayanda suka zo gabaninku, kamar yau mutum na ba da labari ce wayanda suka zo gabaninku, kankan cikin 80s kenan, mutane da suka zo cikin 80s, dan ba ku labari game da ku, kamar mutum mai ce bai dan ba ku labari game da Kwame Nkrumah ko wani haka. To haka Annabi ke ba su labari. Rajulun qatala 99 nafsan, akwai wani mutum da aka sami cikin mutane da wayanda suka zo gabanin ku da ya kashe mutane guda guda 99. Fasa'ala an a'lama ahli al-ard, shi ya fara tambaya, yanzu ina so yi tuba ba bai san yadda zai bi yi tuba ba. Fadullu ala rahib, ya tambaya wane ne mafi sani a ban kasan ga, ya so ya je wajen shi ya tambaya yaya zai yi ya zama to mutumin Allah, ko dai yaya zai yi Allah ya fi mai. Shi aka kai shi wajen rahib, wani mai bautan Allah sosai. Na aka kai shi wajen mai bautan Allah sosai. Na fa'ata faƙola, shi je wajen shi ce mai, innahu qatala 99 nafsan, shi ya kashe mutane guda guda 99. Fa hal lahu min tauba, shin ina da tuba, inda yi tuba Allah ya karɓi? Na'am. Faƙola, shi mutum ya ce mai la, a Allah bai karɓa. Aba mutane an guda guda 99, a ba ya Allah bai karɓi, a Allah bai karɓa. Kashe mutum guda ma ya yake alfu mutane guda guda 99. Shi mutum ya dogara kan waɗansu maganganun da Allah ya ce, innahu man qatala nafsan bi ghairi nafsin, man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha. Duk wanda ya kashe mumini guda muta'ammidan, kan ganganci, fajaza'uhu jahannam, to makomansa shine jahannama, khalidan fiha, khalidan ya shiga cikin ba ya fi mai bai kara fitowa. Wa ghadiba Allahu alaihim, Allah ya fushi da shi, da sauran ayoyi. Kan wanne sai ya ce a ba yadda da ya ne karɓi, shi manta da wasu ayoyin Allah wayanda Allah ke ce yana yafe kowane laifi na ga wanda ya so. Shirka dai bai yafewa, mai duk laifi ina yafewa. Na shi kashe shi kuma shi abin ya zama 100. Yanzu tun da Allah bai yafewa, to shi dai ke kuma ka bani bad news, abin ya dame ni, shi kashe shi kuma ya kara. Muka duba yadda yake kashe kashe, ka ga kaman kashi ba wani abu ne a wurinsa kenan. Ya kashe shi kuma ya zama 100. Saboda ya zama mai bautan Allah, shi bai san Allah mai yafewa ba ne. Akan Allah ya ce, kul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ka ce ma bayina wayanda suka yi aikin banza, suka yi hasara, la taqnatu min rahmatillah, kar su yanke ƙauna ga rahman Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana yafi zunubai duka baki ɗaya, innahu huwal ghafurur rahim. Saboda Allah shi mai gafara ne kuma shi mai rahama ne. Shi kan wani wuri saya kama tunda ya kashe mutum guda, mutum guda ma ce ba yafewa, har mutane 100, 99 ba yafewa, shi aka kashe shi kuma ka kara. Na intalaqu ila al-ard kaza wa kaza. Kafin mu kai wajen nan, bayan ya kashe shi, shi koma wajen wani mutum. Summa sa'ala an a'lamu ana sa Ya'budu Allah ta'ala fa'budu Allah ma'ahum wala tarji' ila al-ardi fa innaha ardu su'. Ya koma wajen wani mutum an a'lamu, mutumin shi mai ilimi ne. Na farko an ce muna mai bauta Allah, na biyu ga an ce muna mai ilimi. Fadullu ala rajulin alimun faqala, gwada mai ilimi ya ce, innahu qatala mi'ata nafsan, a kashe mutane guda guda 100, fa hal lahu min tauba, shi ina da tuba? Faqala na'am, ce eh, kana da tuba mana. Wa man yahulu bainahu wa baina tauba, wa dai shiga tsakaninka da tuba? Inda kai niyya kai tuba dai kana da tuba. Intaliqu ila al-ardi kaza wa kaza, je kasa kaza, kamar yau a ce maka shiga Najeriya ka je gari kaza, Kano ko wani wuri haka, wurin nan yayyensu basa-basansu bai kai kasan gaba, wajen nan suna kiyaye dokokin Allah. Ta wajen nan ka je ka yi tuba ka saura gari, kar ka fita garin nan, saboda suna kwatanta bin shari'a a garin nan. Ta wajen na fa'in biha, na fa'in biha wa mala'ikatu azab, fa'in biha anasan ya'buduna Allah ta'ala fa'budu Allah ma'ahum. Ka je ka iske mutane suna bautan Allah, ka yi bautan Allah tare da su, wannan na ya sa ka manta da ababen da kake. Amma kana garin da kake aikin banza, kowane lokacin abokai ba su ja ka ba, shetani ya ja ka zuwa ga aikin banza. Fa innaha ardu su, ai garin da ka saba da yin aikin banzan ya zama garin banza kenan, shi sa saki garin. Fantalaqa hatta iza nasafa tariqan atahu maut. Da shi wannan gari hanya, shi mutuwa ya zo mai, ya mutu a hanya. Fahtasamat fihi mala'ikatur rahma, sai mala'ikun rahma suka sauko, kamar da shi yi tuba, yasa sun doke shi. Bayan sun zo da su doke shi, sai mala'ikun azaba kuma suka sauko, kama wanga ba naku ba ne, namu ne, ya kashe mutane 100 mana, tare da babban mutum mai bauta Allah. Na'am. Faqalat mala'ikatu rahma, mala'ikun rahma suka ce ja'a ta'iban muqtala bi qalbihi ila Allah ta'ala. A'a, da shi tuba ne, sai mutu hanya, zuciyarsu duka na ga Allah, sai ya mutu, shi yasa ya zama namu. Wa qalat mala'ikatul azab, mala'iku azab suka ce innahu lam ya'mal khairan qatan. To ai bai wani aikin kirki ba, mugun aiki zalla ke jikin shi, mutane guda guda 100, bai yi tuban ba, aka kuma bai yi wani abu na da doki ko ya yake a doki a yafi mai ba, ya da ya ce wai naku ne, ba mu yada. Fatahu malakun fi suwaratin adamiyyu, shi aka samu Allah ya bar wani mala'ika guda ya zama mutum, ya zo yana wuce, ya gansu suna gadama, waɗanga wai namu ne, waɗanga wai namu. Fajaluhu bainahum, shi je a wurin su hakaman, ya zo yi musu hukunci. Faqala kisu ma bainal ardin fa ila ayyatuha kama adna fahlahu. Ce to shi dai bari mu duba. Faqala su fawajadahu adna ila al-ardi allati arada faqabathu mala'ikatu rahma. Ce to abin da za mu yi, mu raba fada, mu measure, mu nemi wani abu kamar tape measure kenan, mu measure, mu duba garin da da shi da garin da ya fito, ina ke da sawo ya fi dan shi. Inda ke da sawo, to tankan ya bar wajen nan, ya fita garin nan kenan. Inda ya guntu, wurin nan dai ci. Inda ya ci garin da ke da guntu shine garin da da shi tuba, to shi dai ya zama naku kenan, masu mala'ikun kirki. In dai garin da ya fito na banzan wurin ya yi guntu, to shi dai aikin banzan nan still bai fita jikin shi ba. Shi ku mala'ikun banzan, mala'ikun azaban ku doki. To da aka measure, shi garin da da shi ya zamto garin da sauran kadan ya shiga ne, shi mala'ikun rahama suka doki.
Muttafaqun alaihi, hadisin ga Bukhari da Muslim suka rawaito. Wani ruwaya kuma ya ce a'a, dukansu sun zo inda an bari shi haka, da garin da ya fito nan, da wurin bai bar garin nan ba sam. Doke shi kamar Ghana, ya je bai fita cikin Ghana ba tukunan, balle shiga garin da shi Allah ya ce ma garin da ya fito kamar je baya, garin da da shi ya zo gaba. Shi garin da da shi ya zo ya maso, garin da ya fito ya je baya. Da aka maida shi mala'ikun rahama suka samu, su suka dubi kamar me mutumin nan da shi ya tuba, shi sa an tun yafe mai tun bai je ba, shi suka ɗauki gawa. To, akwai ababen da malam ya ce da mu koyo cikin wanga hadisi, yake ce muna na hanyar tuba yana kwance ma kowa. Ba wai wangan ga mutumin banza ne, ya kashe mutane nawa, shi sa bai shiga, ko ya yi tuba bai shiga aljanna. Wangan ga ya yi haka, shi sa ko ya yi tuba bai shiga aljanna. Ba ka da hanya ka hana wani tuba. Kowane aiki mutum ya yi, in dai ya yi tuba, to akwai hanya har lokacin da gashi nan ga mala'ika, mala'ikan mutuwa kenan, gashi nan ga mala'ikan mutuwa, a wannan lokaci ya yi tuba, ba a karba. Amma ko da yana kwance hospital ba lafiya, ya nemi tuba, wannan lokacin mala'ikan bai zo ba, an karbi tuban shi. Amma ga shi ga mala'ika yanzu dai tuba, irin tuban Fir'auna kenan. Fir'auna bai yarda ya yi tuba ba, shi dai ga shi nan ga mala'ika a cikin ruwa, yanzu ya ce mini, amanat bihi bani Isra'il wa ana la ilaha illa allazi amanat bihi bani Isra'il wa ana minal muslimin. Na yi imani da Allah da mutanen Bani Isra'il suka yi imani da shi, kuma na zama musulmi. Shi Allah ya ce, al'an, yanzu, haba, yanzu da ka yi tuba, Fir'auna? Eh? Wa qad asaita minal mufsidin, bayan ka zama cikin mabannata, ka yi barna, ka yi barna, ka kiya wai kai ne Allah. Yanzu da ka yi tuba, ba mu karban tubanka. Al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Mun bari gangan jikinka ya zama ma mutane da za su zo daga baya, ya zama musu aya. Kamar taurin kai da kai duka, kai kuma ka mutu. To, amma da Fir'auna ya yi tuba tun kafin ya kai wajen, da an karbi. Amma bai yi tuba ba, sai dai gashi nan ga mala'ika. Yanzu ya gano kama ya yi tuba, shi Allah bai karbi ba. Shi sa kar ka bari tuban ka ya zama irin nashi. Ga ka nan ga mala'ika, sannan ka ce za ka yi tuba, wannan lokaci ba karba. Sannan ya ce mun koyi cikin kamar duk wanda ya tuba, ko ya lamarinsa yake, Allah na karban. Na ya kuma ce yana da kyau mutum na bautan Allah, shi yana neman ilimi. Kar ka zamto mutumin da sallah kawai kake, da lokacin sallah ya kai ka yi sallah, ke naka kenan, da ka gida. Ba jin wa'azi, ba koyo karatu, balle a gane yaya lamarin Allah yake. Mun gan farkon hadisi ya ce muna ya je ya sami mutum mai bautan Allah. Shi je wajen shi, ina da tuba? Shi ce, a'a, baka da tuba. Yaya da ya yafe mu mutumin da ya kashe mutane guda guda 99? Ya yi kare, shi aka kashe shi. Saboda me? Bai san cikin lamarin Allah ba, kamar Allah na yi yafe ma duk wanda ya ga dama ba. Karshe shi mutu. Wa ya cire shi cikin wannan musiba ya sa shi aljanna? Mai ilimi. Mai ilimi ya ce mai akwai hanyar tuba, je gari kaza da kaza ka yi tuba. Karshe ya bar mai ilimi lafiya, gashi shi kuma ya je ya shiga aljanna. Amma inda mai bauta Allah kadai ne fa, da ya mutu kuma bai yi tuba ba. Gashi nan ya kashe mai bautan Allah, gashi nan shi kuma ya mutu bai yi tuba ba. Shi sa ana bukatan, shi malam ke ce, ana bukatan bayan kana bautan Allah, ka samu lokaci na neman ilimi, kana gano lamarin yadda lamarin Allah yake. Wani abu da ke kake gani a hankali ka kamar kai wanga Allah ya kiyaye, yaya Allah dai ya yafe ma wanga, shi ka ga Allah ya yafe wajen.
Inda ke kake gan kamar wangan ga, ko ya an ka ya shiga aljanna, ko ya an ka ya shiga aljanna, sai ka je ka gan kamar wani abu ya coke shi kankani wanda bai taka kara ya karya ba. Ba mu tsawaita kan wanga hadisi, shi mu je kan sabon hadisi na 21 cikin Riyadus Salihin, wanda aka karbo shi wajen Ka'ab bin Malik. Bayan ya yi tsufa kenan, dansa yake ba labari. Bayan ya yi tsufa yake ba labari wani abu da ya same shi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, qala sami'tu Ka'ab bin Malik radiyallahu anhu yuhaddithu bi hadithin hina takhallafa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yake ba shi labari da lokacin da wani taro na yaki, yakin Tabuk kenan, bai je ba, abin da ya same shi. Sai mutumin yake fadiwa, ce babana yana bani labari wani yakin da bai je ba, yakin da ake kiran shi yakin Tabuk. Kowa ya tafi amma shi bai je ba. Na'am. Bai je yakin Tabuk ba, wani babban yaki ne wanda ake bukatan kowa ya zo, ana bukatan arzikin kowa. Kowa ya zo, kowa kuma ya kawo arzikin shi, amma shi bai zo ba. Wannan yaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa ya kawo arzikin shi, mu je da wannan yaki. Sayyidina Abubakar ya kawo kayan gidan shi duka, Sayyidina Umar ya raba kayan gidan shi biyu, ya kawo rabi, ya bar rabi. Aka tambayi Sayyidina Abubakar, me ka bar ma iyalinka? Ya ce, na bar musu Allah da manzonsa. Sayyidina Umar aka tambaye shi, ce na raba cikin biyu. Sayyidina Usman shi ya kawo dirhami guda guda 1000, dirhami 1000 dirhami. 1000 dirhami na babban kudi ne, inda convert shi inda yanzu ba karamin kudi ba ne. Domin dirhami 20 ake kire da zakka wannan lokaci. Dirhami 20. To, inda dirhami 20 ke kire zakka, yau da ka cire zakka wai 40 million plus, shi zakka ya kama kudinka. To, inda 40 million zakka ke kama kudinka, she wannan lokaci nan 20 ke cire zakka, in da mu convert shi ya kawo 1000. She shi ya kawo 1000 ya bayar, in da mu convert ba karamin kudi ya kawo ba. Domin 40 million ake cire da zakka, inda kudinka kai 40 million plus. Wannan lokaci shi dirhami 20 ake cire da zakka, shi kawo dirhami 1000. Almost da shi kamar 2 billion kenan na arzikin da ya kawo ya ba Annabi kama yi da shi. Da Annabi ya ji daɗi, ce, kai Sayyidina Usman, wallahi duk abin da za ka yi cikin addinin ga na laifi ne ko mene, bai hana ka shiga aljanna. Ku shaida tun daga yau, Sayyidina Usman duk abin da zai yi cikin addinin ga bai cutar da shi a shigan aljanna. Saboda yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗi. Wannan yasa da yawa ba su da komai, suka je suka force, suka kawo abin da suke da shi. Akwai wanda ya kawo dabino konko biyu, abin da yake da shi kawai kenan. Kowa ya force ya je kawo. Akwai wanda bai samu komai ba, shi kuma yana so ya mai roko, ya shiga gida, ya nemi, ya nemi, bai samu komai ba. Abin ya dame shi, yana kuka. Cikin dare shi ya tashi, yana kuka, yana rokan Allah. Gashi nan ni kuma ina son kai wani abu, a yabe ni ko dai a yi mini addu'a, ban samu ba, to Allah ina rokan ka. Duk sahabai ko wani da ya taba zagi na, ko na mai wani abu ne ko bai mai, ya zage ni, dukkansu a doki a mai da shi sadaka, a sa ni cikin mutane da suka bayar. Domin saboda addu'an da aka yi musu, shi kuma abin ya shige shi, yana so ya addu'a. Ce Allah, duk wanda ya min laifi cikin sahabban ga, na yi mai wani abu ne ko bai ba, ya min laifi, na yafe mai. Ina so a doki a mai da shi sadaka, a sa ni cikin mutanen ga sadakansu. Cikin dare kenan yayi wannan roko yana kuka.
Da gari waye bayan sallan asuba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an kare sallah ya ce, jiya da dare wa yi sadaka? Shi kowa na zaune, ba wanda yi wani sadaka. Ce, jiya da dare wa ya yi sadaka cikin ku? Kowa na zaune. Ce, wani bai yi sadaka ba. Kowa na zaune, wa ya yi sadaka? Sai wani ya yi sadaka jiya da dare cikin dare. Ina so, ina tambaya, wa ya yi sadaka? Shi sahabi ya ga kowa bai tashi ba, ko shi ne? Shi Annabi ya ce, a'a, ba wani abu ne ce ma, ina so in faɗi ma mai shi fadalan da ya samu, shi sa nake tambaya. Shi sa duk wanda ya san jiya da dare ya yi wani sadaka, to ya tashi, ya so in ba shi labarin sadakan shi. To sahabi ya duba, ya duba, ba wanda ya tashi. Shi ya tashi ya ce, eh, an bani labari jiya da dare ka yi sadaka. Maganar da ka faɗi ma Allah, Allah ya ji kuma ya karbi sadakanka, ya sa cikin wannan kaya. Shi sa ya dace da sadakan naka ka kawo, shi roko ya ma Allah, shi Allah kuma ya karbi, ya sa cikin wangan mutane. To wannan yaki aka tashi da wuce, an tashi da wuce. Shi wanda ke ba mu labarin ga baban shi ke ba da labari ce, na yi niyya don wannan year nan sun shuka abinci ya fito, sauran a je a girbe, aka ce a bar wannan duka a wuce yaki. Shi sa ya bari damuwa ya shige su sosai, suna kafin a je a zo, maybe abinci ya bata. Ga rana kuma na ci, aka ce a fita cikin wannan yaki. Ba easy ba ne. Sai mutumin ke ce, ban taba samun doki guda biyu ba tun da na hijira na je Madina. Amma wannan yana da dawaki biyu wanda nake jin daɗi. Na samu arziki wannan lokaci nake expect in enjoy. Amma shi aka ce a fita yaki. Bisa yana min on and off, in je ko kar in je, in je ko kar in je, in je ko kar in je. Sai na ce, duba, yaki duka na te, isa ban te wanga ma bai komi. Abin da ya zo cikin hankalin shi kenan. Sai ce duk da Badar kuma ban te ba. Yakin Badar kuma ban te ba. Amma ba wanda aka blame bai je Badar ba. Wayanda ba su je Badar ba, ba blame su ba, saboda yakin Badar ba an je yaki ba ne. An je a kwashe kaya ne hannun Abu Sufyan lokacin da mutanen da suka bar Makka, shi kafirai Makka suka seize kayansu. In da ka da doki sha seize, gidanka sha seize, kudinka sha karbi hannunka, bar ka wuce empty. Isa wannan lokacin musulmai na jin jiki, sha ka samu labari Abu Sufyan ya je kasan Sham yi market. To in ya je kasan Sham yi market, ko ya kai Madina dai bi, sannan ya shiga Makka. Domin yana kaman mutum ya je Adenta, yi wani abu, tun da kana neman shi. Da ka zo ka chalk hanya ka gira shi, shi dai bari chalk Madina, don ko ya kai in dai Adenta ne dai bi wuce Accra, Madina dai bi, sannan wuce. Sha kai kaman to, mu muna Madina, shi na ta nan, to shi dai bari mu bi nan, ko ya kai mun same shi. To tun da akwai munafikai tare da musulmai, ko yanzu gano shi wani sulale, ya je fadi ma Abu Sufyan. Charlie, Annabi da mutanen shi suna shiryawa su zo su ce, eh? Shi kuma ba su da yawa. Ina kamar kai suka sami suka karbi kayan gawo. Shi ya nemi wanda ya san kan. To, imam ya zo, shi sa mun sayar da maganar mu nan. Wanda yake mu samu mako labarin da akwai shi mai magana, inda muka yi shi daidai Allah ya karba muna, inda muka yi kuskure kuma Allah ya yafi muna. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.